Armée tchadienne, sojawa na Chad za su zakkuwa Niger da Burkina da Mali. Ga sunan ga Chad za ta ba da sojawanta zuwa AES insha Allah.
Wannan abin burgewa ne wanda yake faruwa yanzu kamar yadda kuke ji. Chadi ta yi volunteer za ta ba da sojojinsu ga AES saboda ganin ta cancanta kuma ta jajirce na ya a yaba mata. Shine Chadi ta ga ta yi zakakurin ƙoƙari, ya kamata ita ma ta kawo mata gudunmuwa. Kafin mu ci gaba da kawo muku, za mu so ku yi mana share ɗin wannan in dai kai masoyin Nijar ne da kuma masoyin AES. In kuma ba shi bane ba, za ka iya ƙyalewa. So ai mana like, ai mana share ɗin wannan bidiyon. Abin da yake faruwa saboda irin jajircewa kuma da farmaki da ake kaiwa AES ɗin a wannan lokaci da abubuwa suka ɗau zafi na seti na arewa mu farka, Chadi ta ga ya kamata ta kawo ita ma dakaranta, ita ma ta kawo taimakonta. To yanzu ta turo dakaranta kamar yadda kuke gani, ta turo su, ga sanan sun taho, za su zo, za a rarraba su a AES domin su kare haƙƙunan lafiyar kuma mutane da dai sauransu. Wannan taimako da a Chad ta yi ba ƙaramin taimako ta yi ba, kuma ta nuna tana kishin AES ɗin. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan labari da muke kawo maka? Faɗa mana shi a comment section saboda labarinka zai ba da citta a wannan abubuwa da ake ta tattaunawa a kai. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, sojoji ne aka tura a wato AES, sai aka tura musu kyauta domin su taimaka musu domin yaƙan 'yan ta'adda da suka addabi wato yankin AES. Wannan ya biyo bayan irin ci gaba da kuma irin kashe-kashen da ake samu a wannan yankin, shine ita kusa da taga to ai za ta iya taimakawa da sojojinta, ita ma ta kawo su zauna saboda su kare haƙƙunan mutane da kuma lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu. Mana share ɗin wannan bidiyon. AMD TV Hausa ita take kawo maka wannan bidiyon domin ka nishaɗanta kuma ka wa'azanta. To kuma nishaɗin wayanda ba su san wannan labarin ba su zo su san wannan labarin saboda yana da matuƙar amfani. In dai kana cikin Afirka ne, Afirka Mafarka muka sawa sunan wannan program ɗin da muke kawowa, saboda irin yadda Turawan yamma suka sawo 'yan Afirka a gaba kamar bayi. To wani lokaci ne na Afirka ya kamata ta farka daga irin dogon suman da ta yi ko kuma dogon baccin da ta yi, to ta farka a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da ita. AMD TV Hausa ita take kawo muku wannan labari ko kuma in ce rahoto. AMD TV Hausa ta kuce.